Daga sashin al'amuran yau da kullun na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya sake jaddada cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi rawar gani wajen kyautatawa 'yan Najeriya, musamman ma 'yan jihar Jigawa, har ma a dangane da sauke nauyin da al'ummar jihar Jigawa suka ɗora masa ke cewa.
To tunda baba ya yi rawar gani, ni kuma ba zan buga tawa kalangun ba. Idan na yi kun sani, in ban yi ba kun sani. Ya batun Badaru ya sauke amana, ya yi abin da ya dace, an kawo ci gaba. To na gode.
Kazalika za ku ji cewa cikin makon nan ne Gwamna Muhammadu Badarun ya rantsar da shugaba da mambobin hukumar kula da ma'aikata ta jihar Jigawa. Ga tabbacin da shugaban hukumar Alhaji Lawal Abdu Babura ke ba wa ma'aikatan gwamnatin jihar Jigawan a zantawar mu da shi.
Duk abin da ya zo gabanmu ba sai wani ma'aikaci ya biyo bayan abun ba. Bi iznillahi ta'ala za a kawo abinsa a yi masa a mayar da shi ba tare da cewa sai ya biyo ma sannan za a ce za a yi wani aiki akan wata takardarsa wadda ta shafi waɗannan abubuwa ba.
Muna nan kuma ɗauke da ƙarashin hirarmu da Alhaji Hamza Muhammad Hadeja, mai bawa Gwamna Badaru shawara kan al'amuran al'ummar jihar Jigawa, inda a yau za ku ji cewa.
Mu a mataki na jihar Jigawa tuni shirin ya riga ya kammalu, wanda mun yi amfani da malaman gona, mun yi amfani da dagatai, bulamai da masu angonni wajen zakulo mutanen da wannan ambaliya ta ratsa da su, wanda suka rasa gonakinsu, wanda akalla a faɗin jihar Jigawa muna da alƙalama na sama da hekta 324,000 wanda ruwa ya awon gaba da ita. Daga cikin 324,000 nan da ruwa ya awon gaba da ita ya lalata ta, waɗanda suke fadama su ne 196,000, adadin hektoci kenan wanda suke fadama.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, Zalkifil Abdallah da Gune ke muku barka da warhaka ta cikin wannan shiri namu na Aiki da Cikawa, wadda fadar gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ke ɗaukar nauyin kawo muku shi ta wannan kafa, wato Sawaba FM, fitilar rayuwa.
Allah domin girmanka, domin tsarkin mulkinka, don kudura da irada, Allah domin mulkinka, Allah domin afuwarka, Allah kai ne mai jin kai, Allah ga Baba Buhari, ga Badarin Mutalamis, kai musu jagoranci don darajar waban sirkayya. Allah ida nufinsu na alkawarin da suka yi wa kowa.
Ya al'umma ta Jigawa, a baiwa gwamnati goyon baya. Baba Buhari da Badaru gwamna sun zo ne ceton talakawa.
To madalla, shirin namu na yau zai faro ne da kawo muku jawabin mai girma Gwamna Badaru yayin bikin sauke kabakin alheri da wakilin Malam Madori da Kaugama a majalisar tarayya ya yi wa al'ummarsa. Yayin jawabin nasa, Gwamna Badaru ya bayyana farin cikinsa, inda ya ce ɗan majalisar ya fidda shi kunya, kuma hakan na nuni da cewa ya yi gadon abin alherin kakansa Shugaba Muhammadu Buhari da na babansa Gwamna Badaru. Ga jawabin gwamnan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kuna ji na? Hausawa sun ce idan jaka ta haihu ta rage kaya. Baba Buhari ya haifi Badaru, Badaru ya haifi Maki, Maki ya rage mana kaya. Haka ne, haka ne. To Maki, Allah ya ma albarka. Baba Buhari sanin kanku ne ya jajirce ba dare ba rana na yadda za a taimaki talakan Najeriya. Mun muku labarin tattalin arziki yadda ya samu ƙasa kafin mu zo Da karyewar naira, da karyewar mai, da yawan fitar da man wanda ya jawo aka samu tsada na abinci da abubuwan more rayuwa, wanda ana nan ana ta addu'a. Daman ya fara farfadowa, komai ya fara sauƙi, corona ta zo ta ambula matsala, mai ya zama farashinsa ya lalace, aka koma gidan jiya. Amma da yardar Ubangiji da zuciyar Baba Buhari mai kyau da addu'o'inku, mun tabbatar da cewa zai gyaru, za ta gyara, kuma za a samu sauƙi. Sannan mu a nan Jigawa, iyakar mu godiya da Baba Buhari. Manoman ku sun sani cewa Twinning Project suna nan suna yashe wannan teku tun daga Kano, Haɗeja Mali, har Guri, har Yobe, yanda ruwa zai kwarara a cire kacalla, noma ya wadata, ya rage ambaliya. Kuma ana buɗe kusan kadada 4,000 wacce za a ƙara ta noman rani, noman rani mai riba wanda baya buƙatar inji, wato gravity irrigation. Mun godiya Baba Buhari da wannan lamari. Ku 'yan yankin nan kun san kwana-kwanan nan irin taimakon da aka kawo na rijiyoyi da aka yi musamman a wuraren da aka sami ambaliyar ruwa. Bayan wannan, kun san cewa waccan hanya da ta faro daga Gaya ta dire a Kafin Hausa, shekara da shekaru kuna neman ta ba ku samu ba sai zamanin Baba Buhari. Yanzu titin ya ɗauka daga Kafin Hausa har ya wuce University, an fara cikewa a hankali, da yardar Ubangiji za a gama wannan aiki. Wannan wanda ya shafi yankin ku ne kawai. Idan na fara lissafa ayyukan da Baba Buhari ya yi a Jigawa, ina kwanar Dumawa, Babura babban mutum, Nijar boda. Waye bayar a yi ta? Mutanen Babura, shekara ku nawa kuna neman wannan titi? Allah ya kawo Buhari ya bayar a yi. Ruwa na Kazaure da kuɗi ya yawa na gyaran Kazauren, muka ce ya kamata a sa mana hannu, an sa kuɗi ya fi biliyan 3. Yanzu da an kaddamar da ruwan nan, ruwa zai zo kamar ya fasa ɗan yatsa Kazaure. Duka ɗan Jigawa ya sani cewa mun mora, mun mora, ko muna cikin mora a cikin ayyukan Baba Buhari. Baba Buhari mun gode. Baba Buhari ya yi ko bai yi ba? Kakan maki ya yi ko bai yi ba? Kakan maki ya yi ko bai yi ba? To tunda Baba ya yi rawar gani kakaki, ni kuma ba zan buga tawa kalangun ba. Idan na yi kun sani, in ban yi ba kun sani. Ya batun Badaru? Ya sauke amana, ya yi abin da ya dace, an kawo ci gaba. To na gode. To sai mu gangaro kan jikan Baba ɗan kuma Badaru. Ya sauke, ya sauke wannan irin kabacin alheri, ɗan halak cikakke ɗai ka yi shi. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Waccan Baba Jakar ta yadda ta rage kaya, wannan ta tsakiyar ta yadda ta rage kaya. Maki Allah ma albarka, haihuwarka ba mu haihuwar banza ba. Mai haihuwar ɗan halak, mai haihuwar ɗan kirki. Kuma da yardar Ubangiji duk 'yan majalisar tarayyar nan tamu haka suke. Muna godiya 'yan majalisunmu, kun fitar da mu kunya. Bayan wannan na ce Sanata Ibrahim Hassan, ya muke ciki? Aka ce an ɗan yi ɗan wasu abun nan kwanan nan, an raba babura, an raba wasu abubuwa. Na ce a'a, kunne na bai ji wannan ba, sai ka tambasa taro, gwamna ya zo ya yi wannan rabon. Wancan da kai, wancan da kai, kai da 'yan Haɗeja, 'yan Munet kuka yi abunku. Suna godiya, sun gode da wanda ka yi, amma sai na ma taro, sai na zo ka sake. Ɗan Hassan ya yi maimai, ɗan Hassan ya yi maimai. Ina godiya, ina godiya ƙwarai da gaske. Ina roƙon Fatiha baki ɗaya, Allah ya ji kan fagen gawa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Mun gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda kowa ya faɗa, abin da aka bayar ɗin nan, don Allah don Annabi a yi amfani da shi da ya dace, domin duk wanda aka ba jari ana tunanin shi ma kuma gobe ya ba wani. Assalamu alaikum.
Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar.
Salon mulkin ka yayi dan baba Habu fitilar Jigawa. Saraki riƙe muje, mu ba za mu bi 'yan san zuciya ba. Da kai mana ayyukan da ba za a yi kuka da kai ba.
Komin tsananin duhu ba za ya sanya makaho firgici ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Mai tatsar saniya ba za ya so a ɓarar masa akwashi ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Shi hange kun sani ba za ya kawo nesa kusa da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ku sani fa kadangare ba za ya kai ga kada girman jiki ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Tsaro ko yayi tsaro ba za ya sa ajali ya ki bayyana ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Kusan ita hasada ba za ta kange rabon mai arziki ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ilimi babban rabo ba za a zo da sani gun jahili ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ni Hausa gidanmu ne, ba za na daina karatun nazari ba.
Salon mulkin ka yayi dan baba Habu fitilar Jigawa. Saraki riƙe muje, mu ba za mu bi 'yan san zuciya ba. Da kai mana ayyukan da ba za a yi kuka da kai ba.
In Sardauna riƙe mu je, na tabbatar ba za su iya da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Jirgin sama duniya ba za ka ja su riƙe su tsayar da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ango na magajiya ba za su haɗa yawan aiki da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Dan miji sha sassaƙa sara da suka ba za su ɓatar da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ɗawi su gwanin ado baban Najibu ba za su iya da kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Ango na Hafi ne gwamnan Jigawa ba a yi kamar ya kai ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Jigawa ta yi tsama za a nuna jiha ta makarya mu ba.
Dan baba Habu da ɗan Moɗi, ku kuka gyara jihar Jigawa.
Mai gemun gaskiya ba za su ɓadda yawan aikin da kai ba.
Salon mulkin ka yayi dan baba Habu fitilar Jigawa. Saraki riƙe muje, mu ba za mu bi 'yan san zuciya ba. Da kai mana ayyukan da ba za a yi kuka da kai ba.
Masu sauraro, shirin Aiki da Cikawa ne fake zuwa muku daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Dango.
Badar ne gwamna a Jigawa.
Barkamu da dawowa. A kwanakin baya ne dai gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya sanar da kunshin shugabannin da za su jagoranci hukumar kula da ma'aikatan jihar Jigawa, wadda suka hada da Alhaji Lawal Abdu Babura shugaba, Alhaji Muhammad Tukur Fagam da Alhaji Muhammad Bari Birniwa mambobi, a yayin da Alhaji Babandi Sale ya kasance kwamishina na wucin gadi. A ranar Litinin ɗin nan ne dai gwamna Badaru ya rantsar da su a gidan gwamnatin jihar Jigawa, kuma jim kaɗan bayan rantsarwar tasu ne na sami zantawa da sabon shugaban hukumar, Alhaji Lawal Abdu Babura, inda ya ce da ni.
Kamar yadda yanzu yanzu na aka rantsar da mu, da farko muna godiya ga Allah, kuma muna godiya ga gwamnatin Muhammadu Badaru Abubakar da ta ba mu damar mu zo mu yi wannan aiki na chairman da members na hukumar ɗaukan ma'aikata ta jihar Jigawa, ma'aikatan gwamnati. Kuma kamar yadda na faɗa da farko can, ita wannan hukuma ita ce kusan take ɗaukan duk ma'aikata na ma'aikatan gwamnati, amma yanzu an samu cewa akwai waɗanda suke kula da sha'anin a majalisar jiha da kuma ma'aikatan shari'a, sannan kuma akwai na ma'aikatan local government. To za mu samu yadda za a zo a samu a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninmu da waɗannan hukumomi don mu ga yadda za a kawo wasu tsare-tsare wanda za a samu gaba ɗaya a gudu tare a tsira tare wajen sama wa ma'aikatan jihar Jigawa a yanayin aiki mai kyau a cikin walwala da jin daɗi insha Allah.
Kamar waɗanne abubuwa ne kake sa ran gani ka aiwatar daga nan zuwa lokacin da za a ce ka bar?
To, kamar yadda aka sani, ita hukumar ɗaukan ma'aikata abubuwan da take kula da su ba su wuce uku ko huɗu ba. Ɗaukan ma'aikata ɗin, a ciyar da su gaba, ainihin idan wani abu ya samu wajen ladabtarwa, sannan kuma da zartar da lokacin da mutum zai bar aiki da sauransu da irin abubuwan waɗannan. To, duk a waɗannan abubuwan muna so mu ga cewa duk abin da ya zo gabanmu ba sai wani ma'aikaci ya biyo bayan abun ba. Bi iznillahi ta'ala za a kawo abinsa a yi masa, a mayar da shi ba tare da cewa sai ya biyo ma sannan za a ce za a yi wani aiki akan wata takardarsa wadda ta shafi waɗannan abubuwa ba.
Sabon shugaban hukumar kula da ma'aikata ta jihar Jigawa, Alhaji Lawal Abdu Babura, wadda kuma da shi ne za mu je ga karashen hirarmu da Alhaji Hamza Muhammad Hadeja, mai bawa gwamna Badaru shawara kan al'amuran al'ummar jihar Jigawa. A yau zai yi mana tsokaci ne kan shirin nan da gwamnatin jiha ta ce za ta tallafa wa manoman da suka rasa kayan amfanin gonakinsu a sanadiyar ambaliyar ruwa da ta gabata a wannan jiha a daminar bana. Amma kafin nan sai ya amsa min wannan tambaya tawa kan sansanonin 'yan gudun hijira da suka rage a faɗin jihar Jigawa ya zuwa yanzu.
A yanzu sansani nawa ne ya rage waɗanda ba su koma wuraren zaman su?
A faɗin jihar Jigawa, kamar yadda na faɗa maka, muna da kusan sansani a 82. Daga cikin 82 nan muna da guda 69 a yankin shiyar Hadeja. Sauran su ne wadda suke a sauran yankunan da ya shafi Taura, Ringim da kuma yankin Birnin Kudu. A waɗannan su ne sansani da muke da su, kuma adadin mutanen da suke na IDPs waɗanda suka samu yanayi na ibtila'in ambaliyar ruwa gaba ɗaya sun kama kusan mutum 21,967 adadin su gaba ɗaya. Kuma cikin ikon Allah, daga lokacin da gwamnati ke ci gaba da ba su tallafi na kayan abinci da kulawa da harkar lafiya, a yanayin ruwan yana tafiya, wurin yana fitowa, mutane suna nema wa kansu makoma domin su koma su gaba da gudanar da rayuwarsu, domin dama a sansani rayuwa ce ta larura. So yanzu mutanen akalla yanzu in ka ɗauki kamar babban wuri da yake ɗauke da sansani mai yawa shine kamar a cikin garin Hadeja, wanda shi kaɗai yana da kusan sansani kusan wajen guda 33 da huɗu shi kaɗai a cikin gari, a nau'in makarantu daban-daban da kuma manya-manyan gidaje ko kangwaye zan iya cewa. So kusan yanzu gaba ɗaya a yanzu sansanin yanzu bai wuce guda ɗaya ko guda biyu ba a cikin garin Hadeja, wanda shi ma muna ƙoƙarin insha Allah daga nan zuwa sati muna fatan cewar kusan kowa zai iya komawa matsuguninsa, muga cewar wannan sansanin ma mun rufe shi, babu sauran wani sansanin yan gudun hijira a faɗin jihar Jigawa gaba ɗaya. Sauran sansani kuma da suke sauran wurare za ka ga a makarantu ne. So muna ƙoƙarin su ma muga cewar a duk inda suke da guntun structure da kuma yadda za a iya samu a dan gyara wannan a matsuguni, to muna ganin akwai yanayin da muke ba da tallafi ta yadda mutane za su gaggauta gyara gidajensu, suka cewa sun kwashe mutanen su mai da su gidajensu da su ci gaba da gudanar da rayuwarsu kamar yadda ya kamata. So wannan shine matakai da muka ɗauka. Mun raba kaya a Malam Madori kamar yadda gaya maka, mun kaddamar da raba kayan nan a karamar hukumar Kaugama, mun kaddamar da raba kayan nan kuma mun gama raba kaya a karamar hukumar Maigatari, kuma insha Allah za mu shiga karamar hukumar Kafin Hausa, karamar hukumar Auyo da kuma karamar hukumar Kirikasamma. Haka za mu ci gaba da bi karamar hukuma bayan karamar hukuma. Kowace karamar hukuma kafin mu je mu ba da kaya sai mun je da 'yan kwamiti daga jiha, da 'yan kwamiti da karamar hukuma, don ka ba da umarnin kowane shugaban karamar hukuma ya kafa kwamiti mai mutum 13 wanda za su zauna zamanto su suke da alhakin tantancewa mutanen da ya kamata su samu wannan tallafi wanda suka tsinci kansu a wannan yanayi na ibtila'i. Saboda ba kaya ne da zaka ce kowa sai ka bashi ba, kaya ne na damuwa, kaya ne ba na daɗi ba, kaya ne na wanda ya tsinci kansa a cikin yanayi wanda yake cikin ibtila'in nan, wanda ya samu wannan asara kuma ya samu wannan damuwa, shi gwamnati ce a nemo. So shi sa muka ce a tantance, a tabbatar wanda zai amfana da wannan kaya to wanda yake cikin wannan damuwa ne, domin a karfafe shi ta yadda zai mai da mahallinsa ya kuma samu damar yadda zai ci abinci, ta yadda zai inganta rayuwarsa ta iyalansa. So kowace karamar kuma kafin mu shiga sai wannan kwamiti ya bamu bayanai na cewa ya tantance adadin mutanen da ya kamata su samu. Mun ga adadin kayan da muke da shi a ƙasa, kuma mun tabbatar adadin kayan da muke da shi zai taimaki wannan mutane kai tsaye, domin baka wadataccen abin da zai ishe ka. Ba mu buƙatar mu baka abin da ba zai iya taimaka ma ba. Dole abin da za mu baka sai mu baka wadataccen abu mai yawa ta yadda zaka iya samun nutsuwar Ciyar da iyalanka da kuma samun damar mai da mahallinka ta yadda za ka mai da iyalan kusa da kai. So in mun gama tantancewa kuma sai mu je sai mu kaddamar da ba da kayayyaki, sai a ringa kiran mutane gari bayan gari, al'umma bayan al'umma, ana ba su wannan tallafi, kuma sai mu ƙara wata karamar hukumar. Abin da muke yi kenan. A daga ɓangaren aikin ruwa kuma, hukumar ruwa ta jiha ta gama shiryawa tsaf a wajen ganin ta fita ta ci gaba da gyara dukkanin famfuna ta yadda za a samu tsaftace ruwan sha a can da al'umma za su zauna lafiya.
Na'am. To, wani batu daga ƙarshen wannan tattaunawar tamu shine batun da ya shafi manoma. Sanin kowa ne cewa wannan ambaliya ba wai kaɗai a cikin gari ta yi barna ba, ta yi barna a gonaki. Kuma gwamnati ta jaddada ƙudurinta na cewa za ta tallafa manoma domin wato su maida kayan amfanin gonan da suka noma ta hanyar ba su iri mai inganci kuma mai nuna da wuri. Gashi ruwan nan yana janyewa kuma mutanen nan suna komawa garuruwansu. Idan ka ba wa mutum muhalli ya samu gurin zama, to abin da kuma zai biyo baya sai maganan abinci wadda ya saba nomawa. Mutanen nan sun rasa amfanin gonarsu. Ya zuwa yanzu kun tantance adadin gonakin da wannan ambaliya ta yi barna, kuma yaushe ne wannan tallafi zai fara shiga hannun manoma domin su yi wannan aiki nasu da wuri?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, a gwamnatin jihar Jigawa manufarta shine inganta sha'anin noma, shi yasa ta ba da fifiko akan sha'anin aikin gona, kuma take kira a koma gona, take tallafawa kowane mutum matuƙar yana da niyya da kuma azama da sanya ga cewar ya koma gona domin ya nemi amfani a don yadda zai inganta tattalin arzikin kansa ya kuma ba da gudunmawa wajen gina ƙasa, wajen samar da wadataccen abinci. Gwamnati a tsaye take haƙƙin wajen ba da irin wannan tallafi. A yanayi da aka tsinci kai na ambaliyar ruwa, hakika ya maida a tunani da ƙudurin gwamnati baya akan sha'anin inganta abinci da bunƙasa tattalin arziki, musamman a jihar Jigawa. Domin kusan in ka duba a tarayyar Najeriya, kusan jihar Jigawa tana ɗaya daga cikin sahu na 'yan gaba-gaba wanda a sha'anin harkar noma da ya jibanci shinkafa da sauran nomammakin da ya shafi kamar riɗi, soko da makamantansu, kusan mu muke leading ma. Amma kuma sakamakon yanayi na ambaliyar ruwa, wato ƙudurinmu da manufarmu ya mai da mu baya. Ba don matsala ta ambaliyar ruwa ba, kusan zan iya cewa yanzu a Najeriya ba wanda zai iya samar da yawan amfanin gona da Jigawa take samarwa. To amma harkar ambaliya ta mai da mu baya, ta warware mana dukkanin ƙudiri da shirin da muka sa a gaba. Amma dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, gwamnati ta tsaya haikan wajen ganin cewar ta dawo da wannan martaba na matsayi da take da shi domin inganta sha'anin noma. Hakan ya sa gayyato a mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar, ya garzaya ya magana da shugaban ƙasa, wanda shugaban ƙasa ya umarci ministan gona ya zo shi, muka kewaya da shi, ya ga irin yanayi na asara da aka yi da kuma irin yadda al'umma suka rasa amfanin gona da kuma irin giɓin da za a iya samu akan sha'anin samar da wadataccen abinci a ƙasa daga ɓangaren jihar Jigawa. Kuma shi ma ya koka, ya tausaya da yanayi da ake ciki, kuma ya alƙawarin cewa insha Allah a matakin gwamnatin tarayya su ma za su ga irin gudunmuwar da za su bayar na tallafin iri da sauran kayan da za a yi amfani wajen taimakawa manoma ta yadda za su mai da nomammakinsu kuma su samu daga albarkar da Allah ya ba su. A mu a mataki na jihar Jigawa, tuni shirin ya riga ya kammalu, wanda mun yi amfani da malaman gona, mun yi amfani da dagatai, bulamai da masu unguwanni wajen a zaƙulo mutanen da wannan ambaliya ta ritsa da su, wanda suka rasa gonakinsu, wanda akalla a faɗin jihar Jigawa muna da alƙalama na sama da mutum 100,000 a hekta 324,000 wanda ruwa ya awon gaba da ita. Daga cikin 324,000 nan da ruwa ya awon gaba da ita ya lalata ta, waɗanda suke fadama su ne 196,000. Adadin hektoci kenan wanda suke fadama. In an ce gonaki da suke fadama, shine wanda suke kwari, wanda kusan normally noman shinkafa aka fiye cikin su, to su ne 196,000. So an tantance waɗannan, kuma daga cikin 196,000 nan akwai 154,000 wanda su ne aka gama tantancewa, wanda a yanzu a wannan yanayi na rani da ruwa yake janyewa, su ne adadin mutanen da gwamnati ta aminta a yanzu za ta ba su dukkanin tallafin da ya kamata domin a siyi abin da ake cewa residual moisture cropping, wato noma na binaso. Ruwanka yana janyewa, kana samun tallafi, kana laɓana abin da za ka iya sawa. Mai sanya alkama zai sa, mai sa tumati zai sa, mai sa kankana zai sa, mai sa tattasai zai sa, mai sa masara yar wuri, duk irin wannan irin muna nan an tanade shi. A nan ba da jimawa ba, da izinin Ubangiji, gwamnati za ta flag off wajen ganin cewar an ba wa waɗannan mutane tallafi sun amfana da wannan al'amari ta yadda za su maida daga asarar da suka rasa, kuma su nema daga falalar Ubangiji ta yadda Allah zai taimake su su maida kaɗan daga cikin asarar da suka rasa daga noman damuna ta sakamakon ambaliya.
Alhaji Hamza Muhammad Hadejia, muna godiya.
To, masha Allah.
Harkar noma tuni 'yan Jigawa muna tsalle muna murna. Ganin tsarin kilasta a Ko ina malam, noman ranar mu ba matsala. Noma gadon ne wanda duk ya wulaƙanta shi ma ɓata.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Aikin da kake ta yi babu wanda kake yi don ka san riba, sai dai domin a amfana. Mai Talamis kuɗin mu bai ɗiba. Amma wasu jairai na ta surutu haka sai gumi tsaba. Mai Talamis na da alƙibla, shi baya fushi da al'umma. Ya mutunta mutan jiha, baya cin zarafin kowa da mun duba.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
To masu sauraro, a nan kuma muka zo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyinsa da abokan aiki Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa da Saifuddin Lawan da suka dafa wa shirin ya sami isa gare ku. Mai kula da shirin Kabiru Zubairu Birnin Kudu. Zalikifl Abdallah Dagu da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu zama lafiya daga nan Sawaba, fitilar rayuwa.